Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Dama appendix ɗin waje biyu yake? Da alamar tambaya na kalle ta. Waje biyu kuma? Nuna gefen cikinta ta yi ɓangaren dama, sannan ta nuna ƙasan mararta, wai duk ciwo take ji a wajajen idan bata sha magani ba. Wuri biyu kuma? Sannan sun yi gargaɗin kar a sha ruwa marar kyau. Idan kuma matsala ta faru kar a je asibitin ko ina sai nasu. Mai hakan yake nufi? Anya kuwa babu wani abu a ƙasa kuwa? Da farko na so nazarin wannan tiyata ta Inno, amma kuma ganin an samu abin da ake nema wato sauƙi, sai kawai na bar zancen. Uwa uba kuma na ga Kamariya ta yi shiru da zancen. Mun fara zana jarrabawa, karatu ya fara zafi, don kowa burinsa da mafarkinsa ya ɗauka akan sai ya cimma burinsa a kai. Koyaushe idan ka ga ɗaya daga cikinmu, to da littafi a hannunsa yana karatu. Shi ma Din da yake makarantarsu na san hakan ne a wajensa, mun san iya makarantun ne muke da shi da za mu dogara da shi, shi yasa ba za mu yi wasa ba. WAEC muka fara yi a makarantar, daga nan ba mu koma ba, don ba mu da wanda zai biya mana kuɗin NECO mu zana. Sai Allah ya dafa mana muka ci guda ɗayar da muke da damar yinta, musamman Kairiya da Din sun fi cin fefa. To hakan ma gwandani da Kamariya kam. Ta ci maths kam sosai, amma English kam sai alhamdulillahi. Kallonta ne lokacin da muka je ciro fefan. Ina ƙunshe dariyar da ke cikina, duk da na san ta gani. Anti Kamariya, harara ta watsa mun, wanda hakan ya saka ni sakin dariyata. Dan dama ta sani idan na ce mata anti, to tsokana na soyi. Wace makaranta yanzu za ki tafi? Na ga subject ɗin da kika zaɓa ma kala daban ne. Su na ga damar yi, shi yasa na saka, ko kina so na saka wanda bana jin za su yi min amfani? A'a, ban ce komai ba, wace makaranta za ki tafi to? Ba ruwanki. Ki ji da taki makarantar kawai. Kowa ya nasa ɓangaren da ya ga ya fi masa. Ni ina son karantar psychology, amma ɓangaren behavior nake so. Saboda abin yana burge ni, ka dinga ganin mutum kana gane ɗabi'unsa. Ya kika ce abin Kamariya? Kike min dariyar maths, ke ma fa naki ba wani ƙoƙari kika yi sosai ba, kuma kin san ana buƙatarsa sosai. Eh dai ya fi naki. Kariya kam na ga ta ci nata. Ko da yake tana buƙatar sanin kwamfuta, dole ta dage. Shi kuma wancan mai injiniyarin ɗin yana da aiki a gabansa sosai. Menene aiki a ciki? Sa kai ne fa abin. Gani yayi zai iya shi yasa yayi ai. Haka ne kam, amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Kuɗin yin karatun shine aikin. Kin fiye hasashen nesa Sabra, tun baki ga farko ba. Ke kam ki zuba wa sarautar Allah ido mana. Muna ta surutu yamma fa ta yi. Gwanda mu hanzarta komawa gida. Na faɗa ina ƙara saurin tafiyata. Ita ma Kamariya da na faɗa sai a sannan ta kula ashe ta bar Inno da renon su Fadila. Gashi ba lafiya ce da ita ba. Ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An yi tiyata amma har yanzu kukan ciwon take da daddare, musamman idan ta sha wani ruwa ba na fiye wata ba. ‘Yar tsokana muka ci gaba da yi a hanya na yau da kullum har Allah ya kai mu gida. Ɗakin Inno muka shiga don mun hango takalmin maman yara a wajen. Da alama kenan tana ɗakin. Gabana ne ya buga, wanda su ma sauran daga ganin kan fuskarsu ka san hakan ne a ransu. Dan daga ganin yanayin ba na lafiya ba ne. Shiga muka yi da sauri can uwar ɗakin inda muke jiyo nishin Inno. Maman yara tana yi mata sannu. A kwance take a kan katifar, hannunta yana dafe da mararta. Jijjiga kai take alamar ciwon yana matuƙar cin jikinta. Ni ce na kalli Kamariya da sauri, kana na ce, "Kamariya, bari na je na nemo mai mota mu koma asibitin. Dama sun ce idan wani abu ya faru to a koma da wuri." A'a, ba za mu koma can ba, asibitin garin nan za mu kai ta. Muna da buƙatar musamman yake damunta da farko. Kallon alamun tambaya na yi mata. Sai kuma na yi shiru don wannan ba lokacin magana ba ne.
Fita ne daga gidan zuwa gidan maƙwabtanmu. Yana da motar da yake haya, watakila zai iya taimaka mana. Ina zuwa kuwa ne sa'a yana nan, sai dai yana shirin fita, dawowarsa kenan daga aikin. Uzurina na bashi, wanda hakan ya sa ya amince. Tare muka shigo gidan. Na wuce ɗakin domin nuna masa. Lokacin Kamriya ta aza kanta a cinyarta tana shafa mata ruwa. General Hospital muka nufa da farko, amma ganin sunan asibitin da suka yi mana aiki ya sa su fur suka ƙi karɓar mu. A cewar su dole sai dai mu koma inda aka yi mana aiki. Kallon Kamar yanayi wacce ta cije ba za mu tafi Katsinan ba, to ina take so mu je? Dan Allah ya Sale, ka ɗan kai mu Ali Mai Bara Hospital mana. Karkata motar zuwa can ɗin da yake su ma 24 hours suke buɗewa. Da sauri aka tura ta zuwa ɗakin gaggawa saboda ganin yadda ta galabaita sosai. Katinmu suka buƙaci mu bayar. Ni ce nake riƙe da shi, don haka na fitar zan nuna musu. Saurin mai da hannu Kamar ya ta yi tare da ɗan karyar da kai ta ce, "Dama ranki ya daɗe, ba mu je wani asibiti ba. Jiya ta fara ciwon, da ya tsanani shine muka kawo ta nan." Da kaman ba za ta yarda ba saboda ganin ɗinkin da yake kan cikin Inno, amma kuma sai ta basar saboda ciwon ya warke garau. Za ta ɗauka maybe ba ciwonsa ba ne. To shikenan, yanzu za ku jira mu a nan. Za a kai ta ɗakin scanning. Zan yi ƙoƙarin saka fayil ɗinta da wuri saboda ganin halin da take ciki. Kuna iya zama kafin a fito da sakamakon. Mun gode sosai, shine abin da muka faɗa dukkanmu a tare. Waya 'yar Nokia ɗin nan Kamriya ta ɗaga tare da faɗa wa maman yara inda muke. Don ita ma girma ya fara kama ta, ciwon ƙafa take fama da shi, ba za ta yi mana sauri ba, shi yasa muka taho. In ya so ta zo daga baya. Kiran sallar magariba ne ya tashe mu. A wajen muka shiga ɗakin da Inna take kwance, an yi mata scanning ɗin. Amma dole sai dai mu jira gobe da safe kafin mu ji sakamakon. Sun yi mata allurar kashe zafi dai ɗazu, wanda hakan ya sa ta samu baccin da take yi. Muna idar da sallah ne, maman yara ta shigo ita da Kairiya da kular abinci a hannunsu. Sai a lokacin ma na tuna ashe fa ina jin yunwa. Kamar ya da maman yara ne suka koma gida. In ya so gobe da safe sai su dawo. Don su Fadila sai kuka suke suna kiranta. Gashi babu kowa a sashenmu sai yara. Bacci dai rabi da rabi muka yi shi, ga yanayin ƙasar tamu na sauro, ga kuma tashin da Inna take yi. Wasu sunaye take ta ambata, idan muka yi magana ma ba ta gane mu kwata-kwata. Wajen misalin ƙarfe 7 Kamriya ta dawo asibitin, hannunta ɗauke da flask ɗin kunu. Ita kaɗai ta dawo, maman yara tana gida. Nan muka ci gaba da zaman tagumi bayan mun karya, har zuwa lokacin da likitar ta turo mu je mu same ta. Shiru muka yi dukkanmu muna sauraron mai za ta zo mana da shi. Ku yi haƙuri, jiya lokaci ya ƙure shi yasa muka bar ku a duhu. Maganar gaskiya, tiyatar da aka yi mata a baya ta ƙoda ta yi kyau sosai, sai dai kuma a rashin bin ƙa'idoji kafin ta warke ne ya jawo haka. Kasancewa yanzu ƙoda ɗaya ce da ita, dole sai tana kula. To saɓa dokar ya saka dole sai an mayar da ita an yi mata wankin wajen. Mu ba ma yi a nan, zan rubuta muku takarda ku tafi Katsina. Mai take cewa? Ji ne gabana ya yi dum da ta ambaci ƙoda. Anya kuwa result ɗinmu ta faɗa? Duk da ina zargin akwai wani a tiyatar, amma ba haka nake zarga ba gaskiya. Likita, anya kuwa result ɗinmu kika faɗa? Ƙwarai ma kuwa, akwai wani abu ne da ya faru? A'a, babu komai, ina ga tana cikin halin ruɗewa ne. Kamar ya ta faɗa tare da jana waje. Kallonta nake ita kanta da mamaki, da alama ta san wani abun daban wanda ban sani ba. Ke Sabra, ki nutsu mana, kina son ta gano asibitin da aka yi mana aikin ne? Idan ta gano duk wani abu za ta yi domin riƙe mu a nan wajen. Me kike nufi Kamriya? Abubuwa da yawa. Baki mamaki ba daga kallon takardar asibitin General suka ƙi karɓar mu saboda za su fuskanci barazana mai kyau idan suka yi haka. Suna amfani da sunan wani ciwo su dinga ciran sassan jikin mutane ba tare da sanin su ba. Wannan ne dalilin da yasa suka yi ƙoƙarin su wajen ɓoye bayanansu. Sannan suna da ƙarfi, shi yasa kowa ya ja bakinsa ya shiru da aikin da suke yi. Inna lillahi.
Mu ma muna ɗaya daga cikin wanda sharrinsu ya faɗa a kanmu kenan? Gashi sun fi ƙarfin hukuma, ina ga mu kuma. Yanzu ya kike ganin za mu yi? Yadda za mu yi a fili yake, za mu koma asibiti ne a yau. Kut, su yi mana wannan zaluncin ki ce mu koma kuma? Tabbas abin da zafi sosai, yana cin mu a zuciya, amma ba za mu je ba. Su sake kashe mu. Ba za su kashe mu ba, hasali ma za su yi ƙoƙarin su wajen yi wa Inno magani. Kin manta su suka saka ta a cikin halin? Kuma sannan abin da suka yi suna ƙoƙarin su wajen binne shi, shi ya sa ma ba sa su wani asibitin su shiga cikin zancen. Kar ki damu, za su yi mana magani. Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin bin diddigi a can, abu ɗaya za mu yi shi ne, kar mu sake mu nuna musu cewar mun je wani asibitin, kuma mun san abin da yake damunta. Idan suka san hakan kuma daga ni har ke mun zama sheƙaƙƙu. Tashin hankali kenan. Hanta ta ce ta kaɗa saboda jin bayanin da kamar ya ta yi min. Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum yana fama da talauci ga kuma wahalar rayuwa, amma hakan bai ishe shi ba, sai an cire masa wani abin da Allah ne ya yi masa. Ba shi da kuɗin sayarsa, amma su da suke da wadata ba za su bar maka ba sai sun ƙwace. Zuciyata ce ta fara tafasa, da ƙwaƙwalwata ta fara tuno min da abubuwan da aka yi mana a shekarun nan. Kana ganin su ka san tawagar zalunci ne kaɗai, mugunta da kuma son zuciya. Koma muka yi ɗakin Inno, idon ta biyu tana kallon silin. Sai dai ba ta jijjigar da cije baki irin na jiya kafin mu kawo ta. Tausayinta ne ya kama ni da irin zaluncin da aka yi mata, wanda kuma na san ba iya ita kaɗai aka yi ba, har da dubbannin mutanen bil'adama. Insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu wajen ganin ba ta san abin da ya faru da ita ba. Don hawan jininta zai iya tashi mu rasa ta gaba ɗaya a kowane irin lokaci idan ta ji labarin. Karkatowa ta yi a hankali tana kallon mu, yayin da wani siririn hawaye yake bin gefen kuncinta. Babu abin da yake a kan fuskarta face tsoron tafiya ta bar mu a wannan duniya babu mai kula da mu. Ƙarisawa nai da sauri, na gurfana gwiwoyina a gaban gadonta. Ni ma zuwa sannan ƙarfina ya ƙare na riƙe kukan. Jijjiga kai nake tare da furta magana cikin dashashshiyar murya. A'a, ki daina irin wannan kallon, babu inda za ki je Inno, muna tare. Za ki samu sauƙi kwanan nan da izinin Ubangiji. Kamar ya ce ta shigo da fefa a hannunta tana jingina a jikin ƙofa. Kallonta nake ganin ta shiru ba ta yi magana ba. Ina ga so take na zo mu yi magana a waje. Sanin hakan ne ya sa na miƙe muka fita waje. Sabra, na karɓo mana takardar sallama. Sainin suka yi a kan sun tura mu Dr. Bukar International Hospital. Na karɓa amma ba za mu tafi da takardar ba saboda kada su gane mun san mai ya same ta. Za mu je kamar yadda suka ce mu je idan wata matsalar ta faru. Ɗaga mata kai ne kawai. Don na san za ta iya ji da lamarin fiye da mu gaba ɗaya. Komawa ɗakin muka yi domin shirye-shiryen tafiya garin Katsina a gobe. Duk da mun san wajen, amma ba ƙaramin aiki ba ne. Ɗan kuɗin da muka ajiye na aikin da kamar ya ta yi. Yanzu ma dole muka lallaɓe ta akan ta fito mu tafi. Ogansu sai kiranta yake saboda ƙwarewarta a shagon.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.